Daga ƙarshe dai, hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai ta rufe kasuwar cinikayyar 'yan wasa ta wannan shekara ta 2025. A ranar 16 ga Yulin wannan shekara ne dai aka buɗe kasuwar saye da sayar 'yan wasa a faɗin Turai, wanda kuma a ranar Litinin 1 ga Satumbar da muke ciki aka rufe wannan cinikayya. Manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai sun kashe miliyoyin kuɗaɗe a wannan shekara wajen siyan sabbin taurarin ƙwallon ƙafa daga ko'ina a faɗin duniya. Kasuwar cinikayyar 'yan wasan ta bana dai ta ba kowa mamaki bayan ganin yadda manyan ƙungiyoyin suka riƙa fafatawa wajen ganin su inganta ƙungiyoyinsu biyo bayan fara kakar wasanni ta wannan shekara. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na daga cikin ƙungiyoyin da suka ba da mamaki a kasuwar cinikayyar 'yan wasa, duk kuwa da lashe kofin Premier League da ta yi a bara, inda ta karya tarihin siyan ɗan wasa mafi tsada a gasar Premier League a bana, bayan da ta sayi Alexander Isak daga Newcastle akan kuɗi kusan dala miliyan 175. Haka kuma Liverpool ɗin ta sayi matashin ɗan wasan nan Florian Wirtz da Jeremy Frimpong, duka daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leverkusen, da kuma ɗan bayan Bournemouth wato Milos Kerkez. Sai da ƙungiyar ta Liverpool ta rabu da wasu fitattun 'yan wasanta waɗanda suka haɗa da Luis Diaz, Darwin Nunez da kuma Trent Alexander-Arnold, wanda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A ɓangaren Manchester United kuwa, wadda ta fuskanci ƙalubale a kakar da ta gabata, ta kashe kuɗi har kusan fam miliyan 229, inda ta ɗauko mai zira ƙwallo daga RB Leipzig wato Benjamin Sesko, sannan ta sayi Matheus Cunha daga Wolverhampton, sai Bryan Mbeumo wanda ya je United ɗin daga Brentford. A daren jiya Litinin kuwa United ɗin ta rufe da sayan mai tsaron raga wato Lammens. Sai dai ƙungiyar ta rabu da wasu fitattun 'yan wasanta waɗanda suka haɗa da Rasmus Højlund wanda ya tafi Napoli a matsayin aro, da Jadon Sancho wanda ya je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, sai matashin ɗan wasan Argentina nan wato Alejandro Garnacho wanda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ma ta yi shirin lashe gasar Premier League a bana, inda ta kashe maƙudan kuɗaɗe wajen kawo sabbin taurari. Arsenal ɗin ta ɗauki Martin Zubimendi daga Real Sociedad bayan da ta rabu da ɗan tsakiyar ta wato Thomas Partey. Kazalika ta ɗauko mai zira ƙwallo daga Sporting wato Victor Gyökeres, sai Eberechi Eze wanda ya je ƙungiyar daga Crystal Palace, da kuma ɗan wasan Chelsea wato Noni Madueke. Kazalika Arsenal ɗin ta ɗauko Piero Hincapié wanda ya je ƙungiyar daga Leverkusen a matsayin aro. A ɓangaren zakarar duniya a wannan shekara kuwa wato Chelsea, ita ma ba a batta a baya ba, inda ta ɗauko João Pedro, Jamie Gittens da matashin ɗan Brazil ɗin nan wato Estevao Willian da kuma Garnacho. Sai dai kuma tuni ƙungiyar ta tura Nicholas Jackson zuwa Bayern Munich a matsayin aro. Manchester City, wadda ta haɗu da ƙalubale a bara, ta sake inganta ƙungiyarta a kakacin kayar 'yan wasan ta bana, inda ta ɗauki Tijjani Reijnders da Rayan Ait-Nouri da kuma tauraron ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon wato Rayan Cherki. Sai dai abin da ya ba mutane mamaki shine yadda ƙungiyar ta rabu da tsohon kyaftin ɗinta wato Kevin De Bruyne, wanda ya bar kulab ɗin a kyauta zuwa Napoli. Sai dai ana dab da rufe kasuwannin 'yan wasan ne ƙungiyar ta ɗauko golan nan na Paris Saint-Germain wato Donnarumma, biyo bayan rabuwa da tsohon mai tsaron ragarta wato Ederson. Mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich wato Vincent Kompany ya ƙara inganta ƙungiyarsa wajen siyan 'yan wasan gaba, inda ya ɗauko Nicholas Jackson daga Chelsea a matsayin aro, sannan ya sayi Luis Diaz daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Real Madrid a bana ta kashe kuɗi sama da fam miliyan 140, inda ta ɗauki Trent Alexander-Arnold daga Liverpool wanda ya je ƙungiyar a matsayin kyauta, sannan ta sayi mai tsaron baya na Bournemouth wato Dean Huijsen, sai Franco Mastantuono wanda ya tafi Real Madrid ɗin daga River Plate, da kuma Alvaro Fernandez daga Benfica. Sai dai Real Madrid ɗin ta rabu da tsohon gwarzon duniya wato Luka Modric wanda ya koma AC Milan a matsayin kyauta. Barcelona dai bata yi wata siyayya mai yawa ba a bana tun bayan ɗaukar matashin ɗan wasan nan wato Marcus Rashford wanda ya je ƙungiyar a matsayin aro. Sai dai Barca ta sayi mai tsaron ragar Espanyol wato Joan Garcia a kan kuɗi kusan fan miliyan 21. Sai dai kuma Barcelona ta rabu da jajirtaccen mai tsaron bayanta wato Martinez. Babbar tambayar dai a halin yanzu ita ce, shin wani ɗan wasa ne kuke ganin zai fi taka rawar gani a sabuwar ƙungiyarsa a wannan shekara?